Allah sallallahu alaihi wasallam kashe shi ake yi. Kuma hukuncin shi. Ko da mutum ya tuba, tubar sai dai ta amfane shi a lahira, amma a duniya kashe shi ake yi. Sai dai zartar da hukuncin baya hannunka, baya hannuna, baya hannun wannan, yana hannun hukuma. Ya zama wajibi hukuma ta kashe shi, ya zama wajibi alkali na kotun musulunci yanke masa hukuncin kisa a kashe shi, saboda shi datti ne a cikin jama'a. Don zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshen ta'addanci kenan a ban kasa. An gane ko?
Sai Imam Malik ce ashe duk wanda yake jin haushin sahabbai to ya zama kafiri, tunda an ce liyagiza bihimul kuffar wa adallahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Saboda haka bata ne mutum ya zagi sahabban Annabi. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin da Bukhari ya ruwaito, mutan Madina ba mai son su sai mummuni, ba mai kin su sai munafiki. Faman ahabbahum ahabbahu Allah, duk wanda ya so su Allah ya so shi. Wa man abghadahum abghadahu Allah, duk wanda ya ƙi su.
Kwanya mai buhun roka na ƙarya, shi fa bai san bai sani ba. Shi kaɗai sai share fuska, gashi AC na gabanka, winduna na ba da iska, don kawai an gagare ka, kayi shargaba da wai ba. ‘Yan muridai sai fa bacci, dukkaninsu suna ta kunci, sai ka ce filin kacici, mai gidansun ya ji ɗaci, don ko ƙarfe ya fi roba. Yau mutan Kogo da cikas sun yi tsit, duk sun yi mankas, don sadaukin ya yi yokas, an yi martaunar ƙashi ƙas, sai ka ce ba shi ba ne ba. Masu posting babu posting yau fa fejin.
10, minti 10, ya zan iya magana? Kawai hukunta ni, na yi laifi, wallahi na yi laifi.
Da aka yi ta gabatar ma Malam Abdul Jabbar, abin da ya bayyana shine a kowace gaba, duk tambayar da aka gabatar ma Malam Abdul Jabbar, baya tsayawa a kan tambayoyin da aka gabatar masa, baya tsayawa ya ba da amsoshi a kan tambayoyin da aka gabatar masa, saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci, na biyu yana cewa a tsaya a kan wato maudu'i guda ɗaya a yi magana, amma shi ne in ya tashi baya tsayawa a kan maudu'i guda ɗayan, sai ya yi ta yawo ya haɗo matsaloli daban-daban maimakon ya yi adiresin ɗin ainihin tambayoyin da aka yi masa. Sannan kuma abin da ake buƙata a kan waɗansu tambayoyin shine cewa in ya yi da'awar cewa maganar da ya yi ta kaza daga littafi kaza ya gani, in an buƙaci cewa ya buɗe littafin karanto ma mutane, still sai ya ba da uzurin cewa babu lokacin da zai buɗo littafin karanto wa mutane. Waɗannan dai duk waɗanda suke wannan wuri sun san abin da yake faruwa. Don haka wato ainihin misali, in abin da nake faɗa ƙarya ne, duk wanda suke nan sun gani. A ai an ba mu kowa dama, an ba wa kowa dama cewa ya buɗe littafi. Don haka abin da i bayyana a wannan zama shine waɗannan maganganu waɗanda suke tayar da husuma a cikin al'ummar musulmi, kuma saboda kasancewar maganganu ne na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wato Malam Jabbar yake gabatarwa a karatuttukan.